الحمد لله على كرمه وفضله ومنه ورحمته وعطائه ونعمته، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. Bayin Allah, mu ta wannan mako ta ƙunshi bayani dangane ga wani hadisi na manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam wanda aka samo shi ta hanyoyin sahabbai da yawa. Daga cikin masu ruwaitan wannan hadisi akwai Abdullahi ɗan Abbas, da Abbas da babansa da ɗansa Abdullahi da babansa shi Abbas, dukkaninsu sahabban manzon Allah ne sallallahu Alaihi wasallama, kuma Ahlul Baiti ne ‘yan cikin gida. Akwai Anas ɗan Malik, khadimu Rasulillahi sallallahu Alaihi wasallam, wanda mahaifiyarsa Ummu Sulaim ta ɗauko shi ta kawo manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama shi, ta ce, "Ya Rasulallahi, ga ɗana baka ya dinga maka hidima." Anas ɗan Malik shi yake wa Annabi sallallahu Alaihi wasallama hidima tsawon shekara 10. Ya ce a shekara 10 da na yi a wajen manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam bai taɓa ce min kash ko turba, bai taɓa ce ban taɓa yin abu ya ce dan me ka yi ba, ban taɓa bari ya ce dan me ka bari ba. Kun ji hali mai kyau. Shekara 10 cir, amma ce manzala bai taɓa masa tsawa ba, bai taɓa masa tsaki ba, bai taɓa hantararsa ba, bai kuma taɓa yin wani abu aka ce kai yaro me yasa kai kaza, ko ya bari aka ce kai me yasa ba kai kaza ba. In ka yi shikenan, baka ba shi sai ya abinsa sallallahu alaihi wasallama. Don haka ne wata rana annabi ya kawo ziyara gidansu Anas wajen kakarsa Ummu Mulaika, sai suka nemi manzon Allah ya musu sallah a gidan don su samu albarka. Aka ɗauko wata tabarma tsohuwa ta yi ƙura saboda ta daɗe a jingine, aka warware ta, aka shimfiɗa mata, aka karkaɗe ta, aka yayyafa mata ruwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga gaba ya tada sallah. Anas ya ce sai muka yi sahuni da wani maraya a bayansa, ita kuma kakanmu tana bayanmu. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya idar da wannan sallah raka'a biyu lokacin hantsi ne sallar duha, sai waiwayo, sai wannan gyatuma ta ce, "Ya Rasulullah, kai wa ɗana addu'a mana." Sai ce, "Ya Allah, ka ba Anas tsawon rai." Allah ya karɓi wannan don Anas ya shekara 100 da wani abu. Allah ka ba Anas ‘ya'ya. Allah ya ba Anas ‘ya'ya. An tambayi wata jikarsa, ta ce muna ƙirga jikoki da ‘ya'ya waɗanda suka rasu kawai ba masu rai ba 80 da wani abu. Sai da ta kai an masa makabartarsa shi da yawansu. Ta ce Allah kai masa arziki, ya samu yawan amaki da tumaki da sai da ta kai ya cika gari da kiwo, shi da kansa ya ga ya tashi ya koma bayan gari saboda yawan dabbobin da Allah ya bashi da shi da arziki. Anas ɗan Malik kenan. Sai Abu Huraira yana cikin masu ruwaitan wannan hadisi, wanda aka fi sani da Abdurrahman bin Sakhar. Abu Huraira ta yana ɗora ‘yan magensa kyanwarsa a kan kafaɗa. Manzo Allah ya gan shi da kyanwa ya ce, "Ya Abahir, ya kai baban muzuru." Daga na ake masa alkunya da Abu Huraira. Akwai Abdullahi bin Abi Aufa, akwai Abdullahi bin Umar bin Khattab. Waɗannan sahabbai guda biyar duka an samu wannan ruwaya daga gare su dangane ga wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ya lissafa mana abubuwa guda 12. Guda 12, uku daga ciki manzon Allah ya ce suna halakarwa, duk mai yin su ya halaka. Uku daga ciki suna tseratarwa, duk mai yin su ya tsira daga azabar Allah. Uku daga ciki suna kankare saɓo da laifi, duk mai yin su za su dinga kankare masa laifin da ya na baya da kuma saɓon da ya aikata. Uku daga ciki kuma suna ɗaga darajar mutum, suna ƙara masa promotion da matsayi da girma a wajen Allah ta'ala. Da haka kowa sai ya auna kansa da waɗannan abubuwa guda 12, ukun farko masu halakarwa, uku masu kankare zunubi, uku masu ƙarin daraja. Sai ce fa'ammal muhlikatu, waɗanda suke halakar wannan, duk mai yinsu ya halaka, fashuhun muta, tsananin rowa da tsananin zari. Mugun marowaci, wato ba bakhilu ba, shi bakhilu kai ne ba zai ba ba, amma shi shahihu Ba zai ba kansa ba, ba zai baka ba. Shi sahihu shi ma ba zai ci ba, matarsa ba za ta ci ba, ‘ya'yansa ba za su ci ba, tarawa kawai yake. Sannan shahihu in ya ganka da shi yana da miliyan 1, in ya ganka da 1,000 haushi yake ji. Wannan 1,000n sai ya san yadda ya fizge ta ya ɗora a kan miliyan 1nsa da 1,000. Shahihu mugun mai hassada ne, mugun marowaci ne. Mafi yawan shahihu yunwa take kashe su, ciwon rashin ci shi yake kashe su. Ga kuɗi amma sai ciwon yunwa ya kashe shi. Ga kuɗi amma ba za ka ga riga mai kyau a jikinsa ba. Ga kuɗi amma ba zai fidda zakka ba. Ga kuɗi ba sadaka. Iyalansa Allah Allah suke Allah ya kawo ranar mutuwarsa a yi biki, a ci a sha, ana ya haƙuri suna haƙuri sai ma'aiki. To shahihu kenan. Kowa Allah Allah yake yi ya mutu. Da ya mutu kai kaga an kawo girɗa-girɗan shanu guda uku, an yi sadaka uku. An fara rabon gado tun bai mutu ba. Ya isa ya ƙarasa, ya tafi, ya mutu. Ga haƙƙin Allah na jiransa, ya tara dukiya bai fitar da haƙƙin Allah. Shi bai ci ba, shi ɗin ma ba zai ci ba don kakka gani. Kai har littafi Alhafiz Jahiz ya rubuta mai suna Albukhala, muggan marowata a duniya, wanda ta kai wani gari saboda tsananin rowarsu ba a kunna fitila da daddare don kawai ya ga haske. Da sarkin garin ya ce musu duhu fa yayi yawa, ko ya ce to aka an kunna fitila ne wani ya gani. Sai aka ce to a haɗa kuɗi kuɗi a sai fitila a kunna. Suka ce to wanda bai da kuɗi fa ko bai bayar ba, aka ce a ɗaure masa ido da yanki don kai ga haske. Akwai wanda saboda tsananin rawarsu in suka ɗora tukunya sai su sa mutum na ɗaya da na biyu da na uku a jere yana kallon hanya. Idan na ɗaya ya ga baƙo sai ya gaya wa na biyu, sai na biyu ya gaya na uku, na uku ya gaya na huɗu, har a zo kan mai girkin sai ta maza ta kashe wutar don kai ga hayaƙi ya ci abincin. An yi waɗannan a tarihi muga marowata. To saboda haka musulunci bai yarda da ruwa ba. Ka ci, ka sha, ka yi sutura, ka yi magani, ka fidda zakka, ka yi kyauta, ka yi sadaka, ka kyautata wa 'ya'yanka da matanka da iyalanka da maƙotanka da abokan arziki. Iza ataka Allahu malan falyura asara ni'matillahi alayka wa karamati. In Allah ya baka dukiya a gani daga Allah ne. Saboda haka Allah bai yarda da wannan ruwa ba. Man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Saboda haka musulunci bai amince da ɗabi'a irin wannan ta wato shuhu ba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da shuhu da imanu ba sa haɗuwa a zuciyar mutum guda. Ko dai ka zama mai wannan, ice ittaqu shuhha fa inna shuhha ahlaka man kana qablakum. Wato ya riƙe nasa, shi muke kira da Hausa hanau mannau. In an ce ka fassara shuhu a taƙaice a Hausa, ka ce hanau mannau. Ya hana nasa, ya mannewa naka. Yana burin ya ga naka ya ƙare, amma ba tare da an taɓa nasa ba. Wannan ɗabi'ar musulunci ya ce duk mai ita ya halaka. Saboda haka ko ya duba ya ga shi ko shi sahiyu ne, mai alheri ne shi, mai wankakkiyar zuciya, shi shahihu ko ba shi da shi sai ya nuna alama. An yi wani mutum saboda tsabar kyauta aka ce in ka zo roƙonsa za ka ga yana dariya kamar kai ne ka zo nema, kamar shi ne ya zo nema ya baka. Iza ji'tahu wajadtahu mutahallilan ka annaka tu'tihi allazi anta sa'ilu. In ka zo nema zai tare ka yana murna kamar shi ne zai baka ko shi ne ya zo nema a gurinka, saboda sakin zuciya da kuma alheri. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in Ramadana ya kama yakan yi kyauta kamar guguwa ta taso saboda alheri. Musulunci addini ne na alheri, addini ne na kyauta, addini ne na sadaka, addini ne na taimako. Sahabbai sun kai matsayin da mutum zai nemi abinci. Akwai wanda aka dafa abinci a gidansa, matarsa ta zo ta ce masa abincin da muka dafa iya wanda yara za su ci ne, ni ba zan samu ba, kai ba za ka samu ba, kuma gashi ka zo da bako. Sai ce yaran ma ba za su samu ba, bakon ne kawai zai samu. Ta ce to ya za a yi haka? Ya ce ɗauko abincin ki zubo a kwano, su yaran ki ta girgiza su habbaci ya ɗauke su, mu ba bako mu mu haƙura. Suka zo da abinci suka ba bako, aka kashe fitila, bako ya ci abincinsa ya ƙoshi, bai san mai gidan bai ci ba, bai san uwar gidan bata ci ba, bai san 'ya'yan gidan ba su ci ba, ko ba a gaya masa ba.
Shi da ya ga ya ci abinci sai ya ɗauka, kowa ma ya ƙoshi a gidan, ashe shi kaɗai ya ƙoshi. Allah ya gani, ya labarta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga abin da wani sahabin ka yi. Suna zuwa da safe sai manzon Allah ya ce Allah ya yi mamakin abin da kai jiya. Sai baƙo ya ce me aka yi jiya? Dan shi ya ga komai normal, me wani sabon abu da za a yi al'ajabi. Sai manzo Allah ya ce ai ajiya a gidan nan da ka sauka baƙo kai kaɗai ka ƙoshi, mai gidan bai ci komai ba, haka ya kwana da yunwa. Uwar gidan bata ci komai ba, haka ta kwana da yunwa. ‘Ya'yan gidan ba su ci komai ba, haka suka kwana da yunwa. Kai kaɗai ka ƙoshi. Sai Allah ya saukar da wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kun ga sai ka wannan aya, wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wanda ya cire wannan abin, ya saba wannan abin, ya Allah ya kiyaye shi daga wannan jin san kai da san zuciya da rowa da kankamo, Allah ya cire maka shi a ranka, to ya kara bauta. An zo yaƙi sai aka ji masa habbai guda uku rauni. Aka zo aka kwantar da su a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowanne ya kusa mutuwa. Sai na farko ya ce ina buƙatar ruwa. Ana kawo ruwa sai ya ji na kusa da shi ya ce shi ma ruwa, sai ya rufe bakinsa ya nuna wancan. Shi ma wancan sai ya ji na kusa da shi yana ruwa, sai ya rufe bakinsa ya nuna wancan. Sai aka tsallake su biyun aka je na uku, ana yunkurin tashinsa a bashi ruwa ya cika. Aka dawo kan na biyun ya cika, aka dawo kan na ukun ya cika. Akwai sahabin da ya ce kawai sai na ji ina sha'awa in ci naman kan akuya, sai na ce a je a siyo min kan akuya. Aka siyo aka dafa, ya dafu sosai langabo ɗin nan. Ice kuma sai zuciyata ta ce wataƙila fa maƙocina ma yana buƙatar wannan. Sai ya rufe ya ce a ɗau tukunya a kai maƙocinsa. Maƙocin da ya buɗe ya ji irin ƙanshin nan ya ce kai wannan abu ya dafu, ya yi daɗi, ya sha kayan ƙanshi. Sai ya ce a kai wa maƙocina. Aka dinga zagaye da tukunyar na ta dawo gidansa. An ce aka zuba abinci a daro ana ci, idan akwai tsokan nama kowa sai ya faki idan ka ya tura maka tsokar gabanka, kai ma sai ka faki idan wani ka tura masa tsokar, shi ma ya faki idan ka ya turo ma tsokar, ai ta turere ne da wannan tsokar. Amma mu yanzu tsoka tana faɗowa kafin ka juya wani ya kai mata farmaki. Idan mutum ya ga an kawo abu takwas a gurin mutum bakwai ne, sai ya ɗauka shi ne bai samu ba, sai ya raba raguwa bakwan ya haƙura. Amma yanzu ana kawo abu kowa shi yake fara ɗauka, in ma ba a samu ba shi ai ya samu, da haka magana ta ƙare. Irin wannan halin, bambancin halinmu kenan da halin magabata, halinmu kenan da da. Akwai kyauta, akwai alheri. Akwai wanda ya sauka a gidan wani sahabi ya ce ka zo baƙo, ba ka da mata, ba ka da jari, ba ka da gida, mata na biyu za su leƙo ka zaɓi wacce kake so in sake ta ka aura. Sannan ina da jari, ina da rumfa, mu je in rafa rumfa ta biyu, in raba jarin biyu, ka zauna a rabi mallakinka, in zauna a rabi mallakina. Ya ce a'a bana buƙata, ka riƙe matanka Allah muku albarka, ka riƙe dukiyarka Allah muku albarka, ka yi ni kasuwa. Abdurrahman bin Auf. Yuqa shuha nafsihi fa ulaika humul muflihun. To da haka wannan shine. Sannan bin san rai, bin san zuciya, kowa abin da yake so zai yi, ba ruwansa da Allah ya ce, annabi ya ce, ba ruwansa da an yi ijma'i, ba ruwansa da shari'a ta ce ayi ko bata ce ayi ba. San rai, san zuciya, abin da zuciyarsa ta raya masa, har sai ka ji mutum yana takama abin da na ga dama zan yi, abin da nake so zan yi, dole a yi abin da nake so. Kaiwa ai abin da kake so a matsayinka nawa? Kwanan nan zaka zama abin tausayi, dukkan ma abin tausayi ne, ko ciwo ko mutuwa, shikenan sai kaga duniya ta ƙare, an rufe shafin mutum sai a buɗe shafin wani. To da haka bin san rai, bin san zuciya shine yake halakar da mutane da yawa. Fa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wa ijabul mar'i bi nafsi, da mutum ya dinga jiji da kai, yana takama da kai, saboda shi malami ne mai karatu, ko shi mai kuɗi ne mai arziki, ko shi mai mulki ne ya hau wata kujera. Kafin ka hau kowace kujera a duniya wani ya riga ka hawa, kuma ana nan za ka sauka wani ya hau, shikenan ka zama tarihi. Haka nan duk abin da mutum yake takama da shi, in kuɗi ne, wani sun yi kuɗi sun fika kuɗi sun wuce sun zama tarihi. In karatu ne da ilimi, wasu sun yi karatu da ilimi sun wuce gabaninka, kuma za a yi ta yin malamai a bayanka.
In mulki ne, wasu sun yi mulki sun wuce, masu mulki suna nan tafi a bayanka. Ba wani abu na takama a duniyan nan, ba wani abu na nuna isa da fankama a kansa, ka tozarta mutane, ka wulaƙanta mutane, ci mutuncin mutane, ka zagi mutane, ka taka saboda Allah ya baka dama. Wata ran dama za ta ƙare, ka zama abin tausayi. Da haka musulunci bai da takama ba, da nuna isa da fankama da huhura hanci. Wala tamshi fil ardi maraha. Ƙasar da kake takawa kake jiji da kai, wata ran tona ta za a saka ka a ciki. Amma munjiyat, masu tseratarwa, fal adlu fil ghadbi war rida. Mutum ya zama mai adalci a lokacin da kake cikin fushi, kai adalci. A lokacin da ka yadda, kai adalci. Wato adalci ya zama ɗabi'a ka ce a kowane yanayi ba ka fita daga kalmar adalci. Kana wa kanka adalci, kana yi wa waninka adalci. Kada fushi ko ƙiyayya ko soyayya ta sa ka cutar da wanda ba ka so, ka kuma goyi bayan wanda kake so akan abin da ba gaskiya ba. Mafi yawa soyayya tana rufe ido, ƙiyayya ma tana rufe ido. In kana son mutum, ko ya yi kuskure sai ka danne, in kana ƙinsa ko ya yi daidai sai ka ɓata. To wannan ba ɗabi'a ba ce da take tseratar da mutum ranar alƙiyama. Wal qasdu fil faqr wal gina, da kuma tsaka-tsaki a tsakanin wadata da talauci. Allah baya son ka zamo wallazina idza anfaqu lam yusrifu qatru wa kana baina zalika arziki. Ka dinga yin alfahari, kana yin abubuwan da suka wuce almubazziranci. Yanzu wani ya sai gida nan miliyan 160, saboda wani ya zo ya yi wanda ya fi shi kyau a jikinsa, ya ce a rushe shi. Aka rufe, aka kare gidan nan da kwano, aka rushe shi kaf, aka sake yin plan, aka yi sabo. Me wannan? Almubazziranci. Ka ji mutum ya ce ai ni mota in bata haura miliyan 100 ba, to ba ruwana da ita. So nake in zama one in town, duk garin nan ba mota ta kai tawa tsada. Da haka daga miliyan 100 zuwa sama sai ka ga mutum ya jera su. Za ku wanda ya ce wani ya kawo masa ɗinki kala 5,000, kala 5,000. To ko duk shekara za ka sa ɗaya sai ka shekara kusan 10. Kuma ba a yi ɗan ƙoƙarin lokaci ka ga an ce a sake yin wasu. Ga sirwal alaniya, kuma ka ji tsoron Allah a fili ne ko a ɓoye. Wani a fili za ka gan shi masha Allah na Allah, amma ya ɓuya ba ɓarnar da baya yi. To ya zama Allahn da ka ji tsoron a ganka kana yin laifi, to ko kai da shi ne kada kai laifin. Wannan shine abu da ke tseratawa guda uku: adalci da takaita rayuwa. Shirin Juma'a, to ko muna shirin da la'asar ta zo mu, zuciyarmu ta riga ta koyi wannan. Kawai jiran sallah muke, da lokaci yayi, kasuwa kake, mulki kake, sana'a kake, karatu kake, ka dakata kai sallah. Wannan yana cikin abin da yake zama wato ya kankare mutum zunubi. Da kuma cika alwala a lokacin sanyi. Sanyi yana tafe, in sanyi ya zo alwala ba ta da daɗi sosai. Da kuma yawan halarta sallah a cikin jama'a. Wanda Allah ya bashi waɗannan siffofi guda uku, to za a dinga kankare masa zunubi. Ta abubuwan da suke ɗaga daraja: ciyar da abinci ga mai jin yunwa ko mai buƙata, yawan sallama, assalamu alaikum, assalamu alaikum, da kuma mutum ya tashi da daddare yana sallah ƙiyamun laili. Mutane suna bacci, ka tashi uku, huɗu, biyu, kai ta sallah, ka gaya wa Allah damuwarka. Da wannan su ne abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lissafa a wannan hadisi. Allah ka tsare mu da waɗannan abubuwa guda uku masu halakarwa. Allah ka ba mu ikon aikata waɗannan abubuwa guda uku masu tseratarwa. Allah ka ba mu ikon aikata waɗannan abubuwa uku masu kankare zunubi. Allah ka ba mu ikon aikata waɗannan abubuwa guda uku masu ɗaukaka daraja. Allah muna roƙonka afuwarka da rahamarka da alkhairinka da jin ƙanka da kake raba, Allah ka sa muna da rabo. Allah muna roƙonka ka biya mana dukkan buƙatunmu na alheri, ka tsare mu daga dukkan abin ƙi. Allah muna roƙonka ka raba mu da talauci, ka raba mu da tsiya, ka raba mu da fatara, ka raba mu da ciwuka da yunwa, a raba mu da dukkan musifa. Allah muna roƙonka arzikin da kake raba, Allah ka sa muna da rabo a ciki. Allah ka gyara halayenmu, ka gyara ɗabi'o'inmu. Allah ka cika zukatanmu da imani. Allah ka sa mana sonka da son manzanka da son addininka. Allah muna roƙonka ka yafe mana kurakuranmu, ka yafe mana zunubanmu. Wanda suka mutu daga cikinmu Allah ka yi musu rahama. Wanda suke da rai Allah ka sa mu yi kyakkyawar rayuwa, mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Allah ‘ya'yanmu ka yi musu albarka. Shiryayyun cikinsu Allah ka ƙara musu shiriya. Kangararrun cikinsu Allah ka shirya mana da su. Allah ‘ya'yanmu mata da suke aure Allah Su aure ba, Allah ka ba su maza na gari. Allah, wanda suke asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su fama da ciwuka kowane iri, Allah ka yaye musu. Ko dan uwa da ya ce matarsa ba ta da lafiya, an yi ta magani, an yi ta magani har ya gaji, to Allah ka kawo sauƙi. Allah ka sa duk abin da aka yi zama kafara gare shi, kafara gare ta. Wanda suke da damuwa iri-iri, Allah ka yaye musu. Wanda suke da buƙata iri-iri, Allah ka sani, kowa ka biya ma bukatarsa ta alheri. Allah, mun yi tawassali da sunayenka ɗari ba ɗaya, mun yi tawassali da mafi girman sunanka wanda an roƙe ka shi da shi kake amsawa, in an nemi buƙata kake biya. Allah, kakka ba mu mu tashi a wannan guri sai ka biya mana dukkan bukatunmu. Allah, ka tsere mu daga